Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 10 ga wata Ramadana, hijira annabin rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Maris cikin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ƙasar mu ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali na gaba kura baya sayaki, wanda a sanadiyar shi har yanzu suke ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Su kan kansu waɗannan sojoji da suka aikata wannan karan aiki, abin ya zame musu alƙaƙai. Yau in suka kwaɗi wagga bata ci ba, mutane suka gane, gobe sai su sake su kwaɗi wata. To cikin irin haka ake kawo yanzu. Wancin kalmomin da suka yi ta amfani da su domin tunzura jama'a su yi yawo da hankalinsu, wanda hakan su a nasu tunani za ya sa mutanen Nijar su amince da aika-aikar da suka aikata ta mai da ƙasa baya. Yau wani sabon salo da suka hiddo da shi shine wata kalma da ake kira da souveraineté ko kuma 'yancin gashin kai da kai. Da a ƙarƙashin wannan kalma suka yi amfani da wata sabuwar dabara, ita ma taɓa da idon 'yan kallo, suka fito da wata sanarwa wacce a cikinta suka ce ana zaluntar su, an yi kara an yi icce tsakaninsu da gwamnatin Amerika, wanda suka ce sun dakatar da wata hulɗa ta yarjejeniyar ayyukan soji. To ita wannan kalma ta souveraineté da suke amfani da ita ba wani abu ba ne ake nufi. A ɗauki kanwar baƙi a ba awakin baƙi, duk dai ilice ake ce ma ba'u. Ma'ana, an yi amfani da wannan kalma ne domin a kori Amerikawa a kawo Rashawa. Sai a dibi misali daga ƙasashe irin su Burkina Faso da Mali. Shin me ya canza sakamakon ƙulla-ƙulla da sojojin haya na Wagner? Kwanciyar hankali ta samu cikin ƙasar Mali, an samu wani ci gaba mai ɗaurewa, an samu wutar lantarki, an samu wadataccen ruwan sha ingantacci na ƙwarai gangariya. Haka zalika Burkina Faso, abin sai ci gaba da ƙara dagulewa shi ke yi. To yanzu wannan sato kasa katsi tsakanin waɗannan sojoji na jamhuriyar Nijar ƙarƙashin ƙungiyar nan tasu ta CNSP, don ba a cewa sojoji duka. Saboda idan aka ce sojoji, to ba a yi ma jami'an tsaro FDS adalci ba, kasancewar sun yi kowa sanin irin hulɗa ta ƙud da ƙud da ɗaɗɗa da ke da kwai tsakanin ƙasarmu jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika, wanda da yawa daga cikin sojoji suna godiya suna ƙarawa. Musamman ma in kan leƙa bataliyar sojoji ta cikin jihar Diffa, da yawa daga cikin waɗannan sojoji har ma wani alawa suke samu bayan koro daga su Amerikawan a kowane wata jikka 120. Sa'an nan idan aka dibi kayan aiki, motocin sulke ko kuma waɗanda ake ce ma blindé, kowace guda daga cikinsu kuɗinta suna kai miliyan 350 na sefa. Duka abubuwa ne waɗanda Amerikawa suka yi ta tallafa ma sojojinmu. Kenan akan waɗannan dalilai za ya sa a yi ma sojoji adalci ba tare da an game su gaba ɗaya baki ɗayansu ba a ce sun yi ma Amerika godiyan maye. Saboda ko cikin hadodi suna kuɗi suna ƙarawa, suna godiya, suna yin murna sakamakon koro da ƙwarewa da suka samu gami da kayan aiki. In yau ƙasarmu ta zama wata katangar ƙarfe wadda ba ta ratsuwa ga 'yan ta'adda, to sakamakon hulɗa ce irin ta ƙud da ƙud da tallafi na abokanan hulɗarmu, musamman ma Amerikawa. Wanda ya shekara 12 baya da labarin wace irin waina ake toyawa Tsakanin jami'an tsaro FDS da sauran ƙasashe abokanan hulɗarmu irin su EUCAP Niger, ƙasar Faransa da kuma uwa uba Amerika. Lantana ya gode da irin gudunmawar da Amerikawa suka kama wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Saboda ko ba kome, Amerikawa da kake neman shiga ƙahon wando guda da su ta hanyar yin kwabai da cewa a'a, accord militaire an yi shi ba bisa ƙa'ida ba, alhali ba haka batun yake ba. Ana dai yi ne domin a ci gaba da sa mutane suna hitawa ko kuma su ce e lalle waɗanga sojoji suna da wata anniya ta ƙwarai, ko kuma a mantar da su da irin raɗaɗin rayuwa da ƙunci da mawuyacin halin da suke ciki, kasancewar aljihun gwamnati wayan babu komi a ciki. Al'amura da yawa sun tsaya sakamakon taɓarɓarewar hulɗa da dangantaka tsakaninmu da ƙasashe da dama, hatta maƙwabtanmu. Shin wai Cani yana da masaniyar cewa ita wagga da Rasha da yake bugun gaba yana tunƙaho, to ita kan kanta ta san wace ce ake ce ma Hajiya Babba? Kasancewar daga kashi 1 daga cikin 3 na ƙarfen uranium kin ƙasar Rasha ta yi kaɗan ta saida ma Iran shi, dole cilas sai dai ta saida ma Hajiya Babba. In ba haka nan ba, sai ciko ya biyo gyartai. A tuna ma Cani, in bai sani ba ya sani. Shi kan kanshi Vladimir Putin yau yana cikin halin tsaka mai wuya sakamakon takunkumin da ƙasar Amerika ta garkaba ma ƙasar Rasha da kuma wasu mutane da yawansu ya kai 500 da ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen 11 a cikin ƙasashe sama da 26, a ciki har da China da ita kan kanta Rasha da kuma ƙasar Iran da dai sauransu. Shi kan kanshi Vladimir Putin, Amerikawa sun garkaba mai abin nan da ake kira da suna wanted, wato duk wanda ya gane shi ya kamo. Daga cikin asara da koma bayan da za mu fuskanta ta hanyar yanke hulɗa da waɗannan Amerikawa shine jiragen nan da Tumba da Modi da Cani suke bugun gaba suna tunƙaho da su, har da ma ba da aro, wanda ake ce ma C-130. Yau in babu Amerikawa, ƙarhen nasara baya da tabbas. Radda suka lalace ko ake son a yi maintenance, saboda jirgi ba mota ba ne, dole zuwa lokaci sai an yi maintenance, sai an gyara. Shin Wagner za su gyara C-130 ko kuma wa za a gyara shi? Waɗanda suka yi sanadiyar kwaruwar wannan al'amari na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, da farko-farkon harin suna taɓi, suna murna, suna jin daɗi. To yanzu su da kansu abin ya zame musu alƙaƙai, ya zame musu wayyo ni wayyo kaina. Ido liƙe, ba a san inda za a dafawa ba. Suka ba Cani wannan shawara ta ya je ya kawo Wagner. Cani yana nan zamne cikin ɗaki kamar gumki, bai san miyar da ake sha ba. Su Modi su suka je suka yi dillancin su, su suka kawo kayan su, su suka yo tsarin su, su ne aka sani can Rasha, babu wanda ya san Cani. Sa'an nan mun gani tun ba a zo ko ina ba, Cani yana makarkata, yana karkarwa, yana biɗa agaji da neman ceto. Ha, Rasha, akwai hulɗa tsakaninmu da ke, saboda muna son mu nemi 'yanci, mun gani ke ce abokiyarmu wadda ya kamata mu yi tahiya irin da ke da ke, amma fa ki san da muna buƙatar agajinki da goyon bayanki ta ɓangaren sojoji. Mai kinga, ga ƙoshi, ga kwanan yunwa. Allah, muna roƙonka garka ba maƙiya ƙasar mu sa'a, na ɓoye da na bayyane, na ciki da wajen ƙasa. Allah, ka hi mu sanin su, kai mana maganin su. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Muna muku barka da shan ruwa. Allah karɓi ibadanmu kuma ya sa muna daga cikin bayin shi waɗanda za ya 'yantar albarkacin watan Ramadana. Sai ranar Lahadi cikin iyawar Allah.